Assalamu alaikum. Littafin Zafin Kishi kashi na huɗu. Bismillahir Rahmanir Rahim. Ta ce a'a, muna da komai sai ɗanyen kayan miya da suka rage. Don na ga kamar sun kusa ƙarewa, cewar mama tana saka ayaba a bakinta. To zan kawo insha Allah. Yana fita daga gidan. A daidai bakin ƙofa ya game da Asabe mai yiwa maman shi aiki. Cikin girmamawa ta gaishe shi kafin ya fice daga gidan. Ofis ya wuce, har kusan ƙarfe 3 yana can kafin ya nufi gidan su Habiba don ƙara duba jikinta, sannan ya tattauna da babanta. Bayan ya fita, mama ta sauke ajiyar zuciya tana jin tausayin ɗan nata yana ƙara ratsa jikinta, don ta fahimci kullum matsalar matar shi ƙaruwa take yi ba raguwa ba. Gashi duk lokacin da ya yi yunƙurin ƙara aure sai a samu matsala. Karo uku kenan ana saka ranar bikin shi ana fasawa. Ɗaya yarinyar ta ce ba ta son shi tun ana sauran sati 2, saboda sun ji labarin matar shi ta mallake shi sai abin da ta ce mai. Ta biyun kuwa kawai an waye gari ta rasa wanda har ta rasu, wanda har yau an rasa sanadin mutuwarta. Duk iya binciken likitoci sun kasa ganowa, don babu wani rauni ko wata alama da za ta nuna kashe ta akai. Hakan ya sa suka haƙura. Cikon ta ukun kuwa har sai da aka saka rana diyar ƙanin mama ce da yake a unguwar Dosa. Bayan saka rana da wata ɗaya, yarinyar kwatsam ciwon hauka ya same ta, wanda tun daga lokacin ake faman neman magani har yanzu ba a dace ba. Tun daga nan mama take zargin akwai saka hannun matar shi a cikin wannan al'amarin. Shi yasa ta dage da yi mai addu'a, ta kuma tsaye akan sai ya ƙara aure, dan ta fahimci matar shi tana wahalar da shi kuma ta hana ya ƙara aure. Ajiyar zuciya ta ƙara saukewa a karo na ba adadi tana goge hawayen da ta suna zubo mata, dan ita abin ya fi bata takaici yadda Zulaiha ta raina ta kwata-kwata bata girmama ta, dan ita a ganin ta ita ce take saka Habibu ƙara aure. Ita ko wannan dalilin yasa ta kafe akan sai ya ƙara auren dan ta ga yadda za ta yi da ita. Da haka Asabe ta riske ta tana wannan tunanin. Kayan break ta aje mata kafin ta juya tana girgiza kanta. Tun bayan fitar Habib daga gidan, Zulaiha ita ma ta fita, sai yanzu ƙarfe 3 take dawowa, wanda ni kaina ban san inda ta je ba. ASP Habib kuwa gidansa Habiba ya wuce, a ƙofar gida ya iske malam mahaifinta. Wurin shi ya karasa a bisa tabarma, cikin girmamawa suka gaisa. "Yaro, ban waye ka ba, duk da na ganka da kaya irin na jami'an tsaro. Allah ya sa lafiya." Cewar Malam Musa yana sauraron shi don jin amsar da zai bashi. "Eh baba, baka san ni ba, ni ne wanda ranar na kawo Habiba. Wallahi bisa tsautsayi na kaɗe ta, ina sauri na ga na koma gida. To a lokacin da na zo in ji ta ce man kana kasuwa, shi yasa na ƙara dawowa don ganin ya jikin nata yake." Cewar ASP Habib yana ƙara tankwashe ƙafar shi. To alhamdulillah, ƙwarai Habiba ta yi man bayani, ba komai, shi tsautsayi ai baya wuce ranar shi, haka Allah ya kaddara, sai dai mu yi fatan Allah ya kiyaye gaba, in ji malam. "To na gode baba, bari na ƙarasa gida, insha Allah zan ƙara zagayowa." Yana miƙewa tsaye. Kuɗi ya aje mai kafin suka yi sallama ya wuce, duk da da ƙyar ya amsa. Zulaiha ce a kicin tana ta ƙoƙarin ganin ta kammala girki kafin mai gidan nata ya ƙaraso, dan ta san yanzu yana kan hanya. A hankali ta ƙaga kular da za ta zuba miya a ciki. Wani ƙulli ne ta ɗauko daga cikin wata loka. Kwancewa ta yi kafin ta barbaɗa ɗan kaɗan tana juya mai miyar da spoon kafin ta rufe tana mayar da maganin wurin da ta ɗauko shi. A gajiye ya shigo gidan, don haka da sauri ya ɗauki kayan shi yana shiga cikin gidan. Ko sallama bai yi ba, jin motsi a kicin ya saka shi bin hanyar. Abin da idon shi ya gano mai ya saka shi saurin komawa da baya, yana jin jiri yana ɗaukar shi. Ita kuwa Zulaiha ji ta yi kamar hucin mutum a bayanta. Da sauri ta nufo jikin ƙofa, ganin shi ta yi dafe da kanshi yana jan numfashi. Cikin baƙin ciki ya fara nuna ta da yatsa yana cewa, Me kike zubawa a cikin abinci na?" Hannun shi dafe da saitin zuciyar shi. Cikin sauri ta ƙara sarƙo shi tana jin faɗuwar gaba, kada dai a ce mutumin nan ya ganta. Cikin dakiya da nuna jarumta ta fara cewa, "Ni fa gishiri ne na ji kaman bai ƙara su ji a miyar ba, shine na ƙara ɗan kaɗan, bari ma na ɗauko ka gani." Ta juya zuwa kicin ɗin da sauri. Lokacin ta ɗaga wani robar gishiri ta ɗauko tana nuna mai, sai a lokacin ya ji hankalin shi ya kwanta. Duk da ba wai yana zargin matar shi kamar yadda mama take sanar mai ba, amma yana addu'ar Allah ya sa kada ta cutar da shi. Sauke miyar ta yi kafin suka ƙarasa bedroom ɗin shi. Ruwan wanka ta haɗa mai tare da taimaka mai ya fitar da uniform ɗin shi. Tana ganin ya shige toilet ta sauke ajiyar zuciya tana goge gashinta. Goshinta, jin wata 'yar zufa tana feso mata. A zuciyar ta ce, "Allah ya taimake ni yau da asiri na ya tonu." Bayan ya kintsa ta gabatar mai da abinci, cikin yin bismillah ya fara ci, ita ko ta fita. Yana cikin cin abincin ya ji ringing ɗin wayar shi, ɗauka yayi ganin sunan mama akan screen ɗin wayar. Bayan sun gaisa yake cewa, "Gashi nan Yanzu zai kawo kayan miyar kafin ta katse wayar. Key ɗin motar shi ya ɗauka da wayan shi, cikin sauri ya fita. A bakin falo ya riske ta da waya a hannunta, ga dukkan alamu kira ne take yi. Nufo shi sai tana tambayar, "Abba Arfat, ina zaka je da yammacin nan?" Tana shan gaban shi. A gajarce ba ta amsa, "Mama take kira na, zan kai musu kayan miya." Yana fita ya nufi parking space. Ɓata rai ta yi, tana jin wani baƙin ciki yana taso mata. Cikin jin haushi ta ce yanzu ma ba za ta bar shi ya huta ba. Kullum tana neman faman neman shi, kai ni dai na bani da wannan mata. Tsaki ta ja tana zama kan kujera. Shi ko ASP Habib yana fita ya tsaya wurin masu kayan miya ya siyan masa da kafeji, cucumber, karas da sauran kayan ganye. Da haka ya ƙarasa. Yana shiga Asabe ta anshi kayan tana yi mai sannu da zuwa. Amsawa yayi yana shiga cikin falon. A saman kujera ya riske ta, bayan ya ƙara gaishe ta ya bata haƙuri akan bai dawo akan lokaci ba. "Ba komai Habibu, kana ƙoƙari. Dama Aliya ce ta kira ni, tana buƙatar jari, za ta fara business, kan zaman haka nan ba daɗi. Shine na ce bari na sanar maka. Aliya ƙanwar shi ce," cewar mama tana rage volume ɗin TV. "To insha Allah zan bata, amma a ɗan bani lokaci, yanzu ba kuɗaɗe sosai a hannuna." "To Habibu, kai ma Allah ya baka masu yi maka." Cikin sanyi ya amsa da "Amin ya Allah." Daga haka ya miƙe sallama ya mata kafin ya fice daidai ana kiran sallan magariba. A unguwar ya yi sallah kafin ya nufi wata majalisar su gaba kaɗan da gidan shi. Gurin yake ya kasance duk abokan shi ne, nan yake zuwa su yi hira. Tun shigar shi gurin suke jan shi da cewa ga mijin mace ɗaya. Wani a gefe da shi ne ɗan fari a cikin su ya ce, "Wallahi Habib, sai na samo yarinyar da za ta fi ƙarfin wannan matar taka. Dan mun fahimci tsoron Zulaihat kake yi, shi yasa ka kasa ƙara aure. Kaga mu a cikin mu har da masu mata uku uku, wasu biyu. To an ce dai mai mata ɗaya abokin gauro." Gaba ɗayan suka saka mai dariya. Shi ma cikin tsokana irin ta abokai ya kalle su one by one ya ce, "To na ji ku biyu ne da uku. Ni duk ran da na tashi ƙara to guda uku zan auro a rana ɗaya. Kaga idan na haɗa da ta gida na yi huɗu cif, kuma daga suna rufe ƙofa." Dariya suka saka mai, wasu na cewa ba zai iya ba, wasu ko sun ce su za su haɗa kayan lefe. Da haka suka yi ta hirar su irin ta abokai. A nan suka yi sallar isha'i kafin ya wuce gida, suna tsokanar shi da cewa madan ta yi kiran mijin Hajiya. Da haka suka rabu cikin nishaɗi. A falo ya tadda ita yara suna tilawar karatun Islamiyya. Suna jin sallamar suka taso da gudu suna yi mai oyoyo. Bayan ya gama gaisa da Sarrafa ya ce, "Abba, mun dawo daga Islamiyya ba mu ganka ba." Kallon yaran shi yayi cikin so da ƙauna ga ƙaunarsu yana ɗaukan Khadija ya ce, "Na je gidan mama ne, shi yasa ba ku ganni ba." "Abba, mu ma za ka kai mu?" cewar Khadija tana taɓa askin kanshi da babu hula. "Insha Allah ranar Juma'a daga masallaci za mu wuce, ranar sai ku yi mata yini ko?" Cikin farin ciki yaran suka da amsa da "Mun gode abban mu." Ɗakin suka wuce da littattafansu a hannu cikin gajiya da son kasancewa da matar tashi ya zauna kusa da ita yana riƙo hannunta. Ya ce, "Sweetie, ba sane da zuwa," yana ƙoƙarin ɗora kanshi bisa kafaɗarta. Matsawa ce tana turo baki cikin jin haushi ta ce, "To me zan yi maka? Zargi na fa kake yi akan zan cutar da kai. Shi yasa yanzu da ka fita ka daɗe baka dawo ba. Ko duk a gidan mama kake?" Cikin sanyi ya ce, "Come on Zulaihat, ki yi haƙuri. Ya riga da ya wuce fa. Ba wai ina zargin ki ba, bana so ne a samu matsala da zargi tsakanina da ke. Amma ni bana tunanin zaki cutar da ni. Ki tana tsawon shekaru sama da 13 muna tare da ke." Riƙo hannunta yayi suka nufi ɗakin shi yana ƙara rarrashinta. A ranar Juma'a da safe, kasancewar yara ba Islamiyya kuma suna cikin hutun makarantar boko, hakan ya saka ƙarfe 12 ya dawo daga ofis. Lokacin da ya shirin zuwa masallaci su ma yara an gama shirya su. Har jikin motar Zulaiha ta rako su kafin ta koma cikin gidan don ci gaba da ayyuka ita da Nafisa mai aikinta. Cikin nishaɗi suka ɗauki hanyar masallaci. Shadda ce maroon colour a jikin shi, ɗinkin manyan kaya ce. Babbar rigar ta sha aikin sirfani mai colour ɗin zaren milik da ratsin baki a jiki, sai baƙar hula da baƙin kwaba shoes da ya ɗora. Ahmad da Arfa su ma kayan su iri ɗaya da babbar riga irin ta yara da hulunan su. Ita ko Khadija a baya haka saka mata pink colour mai ɗan banzan kyau da tsada. Sun yi shar abinsu sai tashin ƙanshi suke yi. Bayan ita da sallar Juma'a da gidan mama ya nufa, tun kafin ya ƙarasa fakin a ƙofar gidan suka fita. Cikin hafi suka nufi cikin gidan suna kwana suna kwala kiran "Kaka, kaka, ga mu mun zo, barka da sallah." Tana ƙurya ɗakin ta bisa abin sallah, tasbaha ce a hannunta tana lazimi. Ta jiyo muryar yaran jikokin nata. Ji ta yi wani farin ciki ya lulluɓe ta. Falo ta nufo, su ma daidai sun ƙaraso cikin falon. Jikinta suka ɗane suna faman ture juna, kowa yana so ya jingina da jikinta. Zama tai tana cewa, "Bari na zauna kada ku kayar da ni. Ba kwa jin magana idan ba ku zo ba, ba na jin daɗi, amma da zaran kun zo to bakina ba zai yi shiru ba." Tana rungume Khadija. "A wallahi ku daina Ɗaga mun mamata, kada ku ji mata ciwo, cewar Habib da yake bakin ƙofa yana kallon su da murmushi ɗauke akan fuskarsa. A'a Habibu, tare kuke kenan. Na yi tunanin direba ya kawo su, cewar Inna tana murmushi. Tare muka taho, yau yini za su yi maki, za ki sha fama da rashin jin su. To ya zan yi idan ba su zo ba, bana jin daɗi kuma. Asabe ta shigo tana kawo musu abinci, kasan kafe suka sauko dukansu suka ci abincin, kasancewar dama haka suke yi duk ranar da ya kawo yaran. Habib shine bai bar gidan ba sai lokacin sallar la'asar kafin ya yi ma mama sallama akan cewa da dare zai zo ya ɗauke su. Yana fitowa wayar shi ta fara ringing, duba ya dan ganin wanda yake kiran shi. Sosai ya ji ƙirjin shi ya ba da dam da ƙarfi har sai da jijiyoyin shi suka yi sanyi. Sosai ya ƙara wayar eyes ɗin shi akan fuskar, a fili ya furta, "Ihsan ce yau take kira na, to me ya faru ne?" Yake tambayar kanshi har ta katse bai ɗaga ba sai da wani kiran ya ƙara shigowa kafin ya saurin yin picking. Cikin sanyi ya ce, "Hello Ihsan, ya gida?" Yana jingina da cikin motar. Sai da ta yi shiru na wasu daƙiƙa kafin cikin gogaggiyar muryarta ta ce, "Wato da gaske ba za ka neme ni ba ko? Ka ci moriyar ganga, kaya da koranta ko? To bari ka je ASP, wallahi ko dai ka aure ni ko kuma duk matakin da ɗauka a kanka kai ka jawo. Gaskiyar maganar mutane da ake cewa kana tsoron matarka, na gano cewa tana aikata sihiri don kar ka ƙara mata kishiya ko? To bari ka je, wallahi idan baka aure ni ba zan yi maganin ku daga kai har ita." Wani goron tsaki ta ja tana katse kiran, da ƙarfi ya sauke ajiyar zuciya yana ƙara lumshe eyes ɗin shi. Shi wallahi har ya manta da ita, duk a tunanin shi ba ta cikin garin Kaduna. Da tun haɗuwarsu ta ƙarshe da suka yi faɗa akan maganar dole sai ya aure ta, shi kuma ya ce a'a ba zai iya auren ta ba. To shine sanadin rabuwarsu, sai fa yau da take neman tayar mai da hankali. Masha Allah, ku tare mu a cikin kashi na 5 don jin yadda za ta kaya. Mun gode, kada ku manta da danna mana like. Ni ce taku Autar Arewa.